Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko makaɗa ko kuma 'yan kallo a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara. Masu kallo, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, kwana 4 da suka wuce, mun yi fira da Autan Mamman, inda Autan Mamman ya gaida masoya da kwana 2 ba su ji shi ba. Kuma Autan Mamman ya nuna masoya yana nan, kuma muka ce to duk wanda yake so zai taimaka wa gwaninsa, wato Autan Mamman kenan, ga dama ta samu, Autan Mamman yana Maraban Nyanya. To na san kafin ni dai akwai saƙoƙuna, akwai saƙo da ya iso ta hannuna wanda masoya Autan Mamman suka fara, wato za mu iya cewa suka ɗan fara buɗe fage na aiko da saƙonni. Malam Musbahu, kafin in fara faɗan saƙona, me zaka ce ga masoya?
To alhamdulillah, masoya, mu ne muku fatan alkhairi, kuma da wannan ƙoƙari da kuke yi a wannan program da muka yi, kuma kuka yi alƙawari muka yi program ɗin da cewa inda Autan Mamman ya fito ya gaishe da masoyansa. To alhamdulillah, mun ji daɗi. Ali Muhammad, wasu da yawa ma daga ciki sun fara ɗan turo da saƙo, su cika ce a ba Autan Mamman. Wasu kuma suna nan suna cewa kafin ranar ajansa da aka ce za a yi masa, duk suna nan suna dai shirye-shiryen yadda za su yi su taimaka wa Autan Mamman.
Musbahu Kano, kamar yadda duniya ta sani, Autan Mamman za a yi masa wato ajo a wannan gida, kuma kamar yadda Idris Ɓamɓarewa ya ce wata sana'a mai ƙarfi da jari ake so a haɗa wa Autan Mamman, wanda gwani ne, kowa ya san Autan Mamman gwani ne a harkar dambe, wanda kudu da arewa da gurmaɗan ba wanda Autan Mamman bai burge ba, bai nishaɗantar da su ba. To a wannan lokaci, kamar yadda muka gaya muku, a wancan lokaci, lokaci ne da masoya Autan Mamman wasu gaskiya sun ba su san inda za su samu Autan Mamman ba. To amma yanzu dama ta samu, kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman sako, ga dama nan, zai iya aiko, zai iya ganin lambobin wayar mu a screen ɗin wayarsa. In ya kira mu, in ma ba mu amsa ba, zai aiko mana da voice ya ce to ga sako yana so ya aiko wani ɗan dambe ko Autan Mamman ko wani ɗan dambe. To ni Musuwa zan fa ko in fara aiko faɗar sako na ne?
Fara.
To Malam Musbahu, akwai masoyin Autan Mamman kuma masoyin Jamus. Ya ce shi wallahi baya kallon damben kwama in ba damben Autan Mamman ba. Kuma shi baya so, yana jin zafi ma da ya ga Autan Mamman kwana biyu baya, Autan Mamman baya dambe. To ya ce da yi ne Autan Mamman addu'a, Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa ka, ya baka lafiya, kuma ya sa wannan abin ya zama kafara ne. Shine Alhaji, wato ana kiransa Alhaji Yusuf Karo. Alhaji Yusuf Karo shine ya aiko Autan Mamman ₦9,000. Ya ce in bawa Autan Mamman. Sunansa Alhaji Yusuf Karo, masoyin Jamus ne, Musu Bawo.
Na'am.
Ya ce a bawa Autan Mamman ₦9,000. Sai wasu yara suka ce su ma masoya ne. Suka ce su ba su da ƙarfi, amma su jamawa ne. Suka ce saboda soyayya su da Autan Mamman sun haɗa 500 500 su biyu.
To.
Suka ce a ba Autan Mamman. Masoya Jamus ne sosai. Suka ce a ba Autan Mamman. To Autan Mamman, Musu Bawo, kafin Autan Mamman ya godiya dai, kai me ka ɓangaren ka?
To alhamdulillahi, ni ma akwai wani bawan Allah wanda yake Alhaji Bello, wanda yake Amina, Alhaji Bello mai blouse. Alhaji Bello mai blouse dai shi ma ya turo da saƙo, ya ce a ba Autan Mamman ₦2,000. Ya ce a ba Autan Mamman. Autan Mamman, fara riƙe wannan a hannunka tukunna. Wannan saƙo na Alhaji Bello mai blouse wanda yake garin Mina. Wato me za ka ce masa, Neja kenan ko?
Kafin ya godiya musu bara sai ya godiyan gaba Ya fara dafe na ɓangare na.
To shikenan. To dafe na ɓangaren Ali
Na ɓangare na ko? Wanda Alhaji Yusuf Karo Alhaji Yusuf Karo ya aiko maka da shi.
ya kawo.
Gashi nan, Alhaji Yusuf Karo, ga sakonka ya isa ga Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Kuma ƙofa buɗe take, duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman sako, in Allah yarda za mu yi tattaki mu kira Autan Mamman duk inda yake, mu bashi wannan sako, duniya ta san cewa lallai mun bashi, mu ci amanar kowa ba. Kamar yadda muka samu ba mu cin amana, duk wanda ya aiko mana sako za mu ɗauko hannu da hannu mu bawa dan dambe duk inda yake. Autan Mamman, ga sakuna na farko akwai na Alhaji Yusuf Karo, me zaka ce?
To assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa. To, ni dai ne naku wanda kuka sani, Autan Mamman, wanda aka fi sani inkiya Masheƙi.
Masheƙi, eh.
To, ga kyauta an ba da alheri a kawo mu. Alhaji Sule Karo.
Alhaji Yusuf Karo.
Yusuf Karo.
Alhaji Yusuf Karo.
Da Alhaji Bello mai blouse.
Alhaji Bello mai gida duka masoya na mai gida masu gidaje na ne.
Mai blouse,
Don ni gaskiya ba zan, in dai a game da masu gidaje ne, ban iya faɗin sunan ka kai tsaye, sai dai in ce masu gidaje na ne.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce sai godiya da wannan alherin da aka ba da a bani.
Gaskiya ne.
Na gode sosai, na yi godiya sosai. Ina ƙara godiya.
To a Musbahu, ka ji Autan Mamman yayi godiya, kuma dama abin da duniya take so ta ji kenan. Mutane an ƙofa ce aka fara budewa.
Eh, dan yanzu aka fara.
Yanzu aka fara.
Insha Allah.
Duk wanda yake so ya aiko da sako, gani ga Musbahu Kano, akwai abokin aikin mu Ali Tamuneto, shi ne mai duniyar dambe. Duk wanda sako ya so ta hannunsa, in Allah da za mu zo mu tattaki mu kawo Autan Mamman ko kuma wani masoyi naku na dambe wanda kuke baka ɓangaren kudu ne ko arewa ko kuma su wato Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Kuma shi Autan Mamman yayi godiya. Alhaji Yusuf Karo, ga sakonka ya isa ga masoyinka shi Autan Mamman. Shi Alhaji Bello mai blouse.
Alhaji Bello mai blouse na garin Neja ba.
Shi ma na garin Neja, kai ma ga sakonka nan ya isa ga Autan Mamman. Kuma kamar yadda muka ga mu, ƙofa buɗe take ga duk wanda zai aiko da wannan sako. Za ku ga lambobin wayan mu a screen din wayar ku. Za ka iya kira ko kuma kai mana voice, duka lambobin mu ne na WhatsApp.
Ali Muhammad, wato kamar shi Alhaji Bello mai blouse wanda yake cewa nan gaba ma idan Allah ya sa ka tashi zaka sai blouse, zaka iya yin magana a shagonsa, za a turo duk inda kake so, zai iya turo da kayan blouse ɗinsa a siya. Kuma ƙofa buɗe take. Alhaji Bello mai blouse, ka kawo ma mai ma talla tukunna, dan wannan fili namu muna nan mun shirya shi akan masu ƙananan masu sana'o'i da manya da ƙananu.
shirye yake. Sana'o'i manya da ƙanana.
Duk wanda ya shigo za mu yi mata talla insha Allah da fiye da inda baka zato.
To masu kallo Masu kallo, a kamar yadda muka gaya muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda zai taimaka wa
A wannan lokaci. A Ali Muhammad, muna tallata hajojin mutane. Ni ban ji kayan magana shaddodi da nake sayarwa ba.
To Malam Musbahu dai, kamar yadda aka sani, akwai shadda, wato shadda da takalmi. Kai wai na ga an ce hadda fili muke sai da.
Hadda fili, hadda gida ma.
Za ka shiga neman fili.
A wanda fili an gaba idan mutum ya shigo cikin wannan kasuwa ta mu ta duniya da muka yi, har da gidaje a ciki. In muka saka a ciki, in ma kana sha'awar gida a Kano akwai gidaje, in kana sha'awar gida a Zaria ma, mutanen Kalu, mutanen mu yan Zaria, shi ma zaka sami gida a nan. Akwai kuma maganin sanyi ma da muke sayarwa mai kyau.
Musu ba Kano ba wata Mamman Abu ba wata Mamman minti saƙon 10 ya rufe mana wannan tattauna.
wanda mutum yake so. To a tun ma ƙarshe me zaka ce?
Me zaka ce wa duniya?
Ba abin da zan ce dai sai godiya da ƙara godiya sosai. Dan duk wanda yake son ka, ka so shi.
Gaskiya ne.
To wayannan mutanen da suke turo saƙo a bani, ba abin da zan ce da su sai dai godiya. Da kuma Allah Ubangiji ya bar zaman tare, Allah ya ƙara zumunci.
To amin, amin.
Na gode sosai, na gode sosai da wannan kyautar da aka ban. Na gode sosai.
To an Allah da wata Mamman, insha Allah rabi, wannan kaɗan kenan. Allah da sako mai yawa ma yana nan tafi Assalamu alaikum.
Insha Allah.
Sannan kuma da Allah masoya, ko in ce gaba ɗaya mutanen duniya, yawanci akwai waɗanda suke ganin kamar Autan Mamman yana da girman kai. To Autan Mamman baya da girman kai. Ni gaskiya bana da girman kai. Inda wasu dai suke ɗauka. Wanda ya san rayuwa na ya san ni bana da girman kai.
Gaskiya.
Wanda dai bai san rayuwa na ba ne yake ganin kamar girman kai ne. To bana da girman kai. Duk wanda yawanci ana zuwa ana gaya mun ko labari ya kawo mun, wasu na cewa ina da girman kai. Bana da girman kai. Duk wanda ya san rayuwa na ya san ni bana da girman kai.
Wato kai kowa naka ne.
Ko a lokacin da ina dambe, ka ga dai Allah ya ɗaukaka ni. Ban taɓa ɗaukar kaina ni wani ba ne, ko in ɗauki kaina a matsayin ni wai mai lokaci, ko ina tashi ko ina bugawa ana faɗuwa. A'a. Kawai wannan ikon Ubangiji ne, Allah ne ya bani sa'a wannan. Wannan lokacin Ubangiji ne ya bani. To shine nake godiya da mutane. Ko a lokacin bana girman kai. Mutane duk wanda ni da Gurmaɗa da kudu da arewa, kowa nawa ne. Ni bana riƙe abokin gaba a zuciya na. Kawai dai gaba ta ɗaya ce ta in aka shigo fili.
Aka
A an ka shigo fili.
In aka shiga fili sai shiƙa.
Ina kawai bambanci, kowa ya mai fishe shi.
Sai shiƙa kenan. Ana shigowa fili sai shiƙa.
Bayan aka ce masheƙi ai ɗaya ne, ni kaɗai ne, ba wani masheƙi.
To masu kallo, ka yadda muka ga muku, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama, wasu suka ƙara aiko da sako, in Allah za mu yi tattaki mu kafa da kafa mu samu Autan Mamman domin mu bashi wannan sako, domin duniya ta san cewa mun bashi wannan sako, amana ku ce kuma mun miko masa. Musbahu, assalamu alaikum.
To assalamu alaikum masu kallon mu, a zo a sai maganin sanyi fa, kar ku bari a baku labari.
Zuwa da maganin sanyi.
Hada maganin sanyi a A to kaga mun kanawa ne da sana'o'i da.
Subhanallah.
Su bidiyo ci gaba.
Yes.